بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 9 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a shekarar Musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 10, Oktoba kenan, miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun littafin nan mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, wanda littafi ne wanda ke magana game da ladubba daban-daban na musulunci. Muna babubuka masu magana game da abin da ya shafi waton a tausayi. Tausayi ɗin nan a tun daga abin da ya shafi maraya. Abin da ya shafi maraya, ba ku manta ba, mun yi magana na maraya, tausaya mashi in abu ya zo, yadda ma za a yi mashi ladabi da sauran abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Da kuma magana akan wanda shi kuma Allah ya bashi haihuwa, bayan Allah ya bashi kuma Allah ya karɓi ɗan shi. Muka ji hadisai da dama wanda suka yi magana wanda Allah ya karɓi biyu ko uku daga cikin yaran shi, ya haƙuri, ya nemi lada, to bai da wani sakamako sai aljanna. To ci gaba, amma yau ba magana ne akan wanda shi yaron ba, yanzu ba ma yaron ba, ɓari ma, ɓari. Wanda shine babi na 81 kenan za mu karanta. Babi na 81, hadisi na 152. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من مات له سقط. باب من مات له سقط. Ana cewa siqtun, ana cewa saqtun. Mun gane ko? Ana cewa siqtun, ana cewa saqtun. Bi fatihi sin ko da kuma a kasr sin. Babi wanda ke magana game da falala ko kuma abin da ya zo na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda a ɓari ya mutu, wato an ka ce ɓari ga mace, a ɗan da bai isa haihuwa ba aka ɓare shi. Mun gane ko jama'a ko? Kuma mun san hukuncin shi a shari'a. Idan ya fito da rai za a yi mashi sallah, amma idan bai fito da rai ba za a je a binne shi haka nan, babu wata sallah da za a yi mashi. Wannan shine tanadi na shari'a. Za a mashi sallah idan ya fito da rai, amma idan bai fito da rai ba, shi kenan za a je a binne shi. Kuma shi wannan ɓari ɗin, wanda ko da ba wai ɓari aka yi ba, an ka imposing ɗin a ita zubar da cikin, kamar yanzu likitoci an tabbatar da cewa, sun tabbatar da cewa lallai wannan ɗa, matan nan ba za ta iya haihuwar shi ba, ko dai a rasa su gaba ɗaya ko kuma a zubar da cikin nan ita ta rayu. To ya halatta sai a zubar da cikin domin ta rayu. Kamar case da muka samu last 2 weeks na magana abin nan, ruwa na wanda suke tare da yaro na ciki sun riga sun ƙare. Kun gane ko? To don haka dole in ba haka ba ita ma za ta rasa rayuwarta. Kun ga kenan in ga asali sai a yi magana da akan asali domin a tsira. Kun gane ko? Sai shi far'i a bashi. Wannan kenan game da hukunci na shari'a. To mala yake cewa babu man mata lahu saqtun. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Babu man mata lahu saqt, babin hukuncin ko falalar wanda a waton bari ya mutu ga nashi. Mala ya ce haddasana Ishaq ibn Yazid. Kana ganin wurin haddasana Ishaq ibn Yazid shine ko? قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثني يزيد بن أبي مريم عن أمه عن سهل بن حنظلية وكان لا يولد له فقال لأن يولد لي في الإسلام ولد سقط فأحتسبه أحب إلي من أن يكون لي الدنيا جميعا وما فيها. وكان ابن الحنظلية ممن بايع تحت الشجرة. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Ishaq ibn Yazid ya ba mu labari, an gane ko? Ehen. Shi kuma Ishaq ibn Yazid yake cewa Sadaqa ibn Khalid ya ba mu labari. Sadaqa yake cewa haddasa Yazid ibn Abi Maryam ya ba mu labari, shi kuma daga mahaifiyar shi, daga Sahal bin Hanzaliya. Sahal bin Hanzaliya ɗin nan mun gani Malam Imam Bukhari ya ce yana cikin waɗannan sahabban da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya ta shajara. Innal ladhina yubayi'unaka tahta shajara inna ma yubayi'una Allah, haka ne, yadullahi fawqa aydihim. To don haka wannan hadisi na shi Ishaq ibn Yazid ɗin nan hadisi ne dha'if. Kun gane, Imam al-Bukhari, Imam Albani ya kawo shi cikin da'if na al-Adab al-Mufrad wanda ya keɓance wannan littafi da abin nan nashi du'afa ko kuma da ifan hadisai wa'anda suke cikin al-Adab al-Mufrad. Dalili kuma wannan Yazid ibn Abi Maryam ummuhu ba a san ko suwaye ba, wanda yana cikin dalilin da yake sa a da'afa hadisi, don sai an san wayewa ne sannan a san halin shi, yana da har da mai ƙarfi, siƙa ne ko ba siƙa ba, meye yake tattare da shi, kun gane ko, sannan a yi hukunci a kan shi, kun gane. Amma dai Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi domin a ta'anisi da kuma ɗani ya dace da raunin bai yi tsanani ba wanda bai kamata ya kawo, kila wanda ba zai kawo shi na mashi yasa ya kawo shi, amma dai ga isnadin shi akwai rauni. Me yake cewa shi wannan Sahal ibn Hanzaliya, waton ko yaushe ba a abin nan, matar shi ba ta haihuwa, bai da ɗa. Kun gane ko? Jeje wani aboki na ke gaya min cewa shekara 18 matar shi bai samu haihuwa ba, sai shekaran jiya Alhamis samu haihuwa. Kun gani ko? Na da ya can baya son haihuwa uku kuma sai abin ne tsaya. Da cewa wannan ba ita bace din, wata ce da ya aura daga baya. Kun gane? To shi wannan Sahal bin Hanzaliya ba a taɓa mai haihuwa ba. Don shi nuna cewa shi bai damu ba kuma ya yarda da ƙaddara Allah. Kun gane ko? Ya ce a haifan mashi ɗa cikin musulunci, wato a matsayin shi na musulmi. Kun gane ko? Yana ɗan tayi ba amma a haife shi ba ya gani, kasan mutane na cewa su gani abin da jininsu, bai ma ganin shi ba, shi mutu yana ɗan tayi. Ya ce wallahi ya yi soyuwa gare shi fiye da duniya da abin da yake cikinta. Wato nuna maidan ma Allah al'amari, ya zan kuma mutum bai yi fushi da ƙaddara Allah ba. Bai ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mashi haka ne don baya son shi.
Kun gane ko? To shi haka ɗin ya yi mashi saboda yarda da mai hukuncin Allah. Wannan dai kaga duka yana nuna cewa kamar da muka karanta, in har wanda bai ma kai ɗa ba, tunda muka magana yara ƙanani, to yanzu ba ma yara ba, ɗan tayi, in dai har shi za ka samu wannan rabo, ina ga babban yaro wanda ya tsatsata, wanda kana ganin ana gab da ka fara cin amfanin shi ko ka fara cin amfanin shi, min babu aula. Saboda ita shari'a wani lokaci tana expressing da wani abu minimum don kai a barka da kiyasi ka gano cewa ina ga babba. In an ce mutum fala taqul lahumu uffin, kada ko iyayenka ce musu a'aha, to ina ga zagin su? Ai ba a ce ma zagin ma ba ambace shi ba. In dai har magana ma ta tar wadda bata kai zagi ba Allah ya hana ka, to ina ga zagi? To shi nan shine nan idan har ɗan tayi ga sakamakon da zaka samu, yaro ƙarami wanda ba su balaga ba sun mutu ga abin da zaka samu, to ina ga babba wanda an wahala da shi da sauransu. Mun gane wannan ko? Wannan kenan ga ma'ana ta wannan hadisi. To sai mu je hadisi na gaba ko? حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن الحارث بن سويد عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه من مال وارثه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعلموا أنه ليس منكم أحد إلا مال وارثه أحب إليه من ماله، مالك ما قدمت ومال وارثك ما أخرت. Wannan hadisi na 152 wanda Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Salam ya ba mu labari, shi kuma daga Muawiya ce ya ba mu labari, daga A'mash, shi ma ya ba labari daga Ibrahim Taimi, daga Harith ibn Suwaid, mun gane ko, daga Abdullahi Ibn Umar. Wannan hadisi ingantacce ne wanda Imam Bukhari ya kawo cikin Raqa'iq na littafin Sahih Bukhari. Imam Nasa'i ya kawo cikin Wasaya. Shi Imam Bukhari a hadisi na 6442 shi ma ya kawo shi a cikin Musnad nashi. Duka wannan hadisan sun zo a cikin da cikin tafsir mabambanta. Don haka kai wannan hadisi hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Don haka ko da shi muna magana cewa idan hadisi ya inganta ba abin da rage sai aiki da shi. Yace shi ya Rasulullah, ai ba mu zaton haka, kowa kan ya san dukiyar shi da dukiyar magajin shi. Annabi ya kan ku kun fi son dukiyar magajin ka fiye da dukiyar ka. Sai annabi ya ce ai dukiyarka, hakikanin dukiyarka ita ce wadda ka riga ka yi spending, ka gabatar fi sabilillah, sai wani aiki na alkhairi ga ita da ita za ka samu. Ita kuma dukiyar magajin da ita ce wadda ka bari a bayanka. Kun gane ko? Ita ce wadda ka bari a bayanka. Don haka babu wani abu da za a rubuta maka wacce ka ga ka gabatar da kai da ita. Haka wannan ya nuna mana kwaɗaitarsuwa akan cewa idan mutum zai yi duk abin da zai yi, ya yi iyakacin ƙoƙarin shi ya gabatar da alkhairi, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Wannan su ne za su tsiratar da mutum gobe alkiyama. Lalle ana son magajinka ka bar mishi wani abu, kada kai kuma ka kwashe dukiya gaba ɗaya ka ƙyale ma magajinka. Kun gane ko jama'a ko? A Abi Waqqas ya kwashe dukiya gaba ɗaya ya yi kyauta da ita, ya sadaka da ita fi sabilillah. Annabi ya ce a tazara wa warasataka aganiya khairun min an tazarahum fuqara yatakaffafuna nas. To ya fi da ka bar su talakawa Suna miƙa ma mutane hannu. Muna ji ko? Ban shi haka ne yayi bai ban shi ke. Muna ji ko jama'a ko? Talakawa kenan. Haka sai nuna shi ba wai an ce dukiyar ka masuwa ba ita ce abin da ka kwashe gaba ɗaya, su kuma su ma suna da haƙƙi. Kowa yana da haƙƙi, yaranka suna da haƙƙi a kanka, ‘'ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Kowa da ka sani, fa'ati kullu haƙƙin haƙƙa, kowane mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi. Mun gane ko jama'a ko? Kowane mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi, wannan shi zai nuna cewa waton kayi abin da ya kamata. Ina ko an ɗauke wuta ko? Eh, a'a, ina ganin a buɗe, eh?
Inverter ba za ta yi.
Ba za ta yi ba ko?
Za ta yi.
Eh, ina ganin dai a buɗe tagogi ƙila ko? Na samu haske. Ita wannan ba ta yi ne? Mutuwa ne take?
Inverter?
A shi wannan waya ɗin ba ta yi ne? Eh?
Tana caji ne misali.
Eh?
Ya kamata a ce yana caji ne.
Eh.
Usman.
Shi wanda muna ya tsaye da shi sai a ci gaba? Ko ne aka tsaye da shi zai dawo farko ne? Eh? Wani? Na kyamara ko duka? To, shikenan. Eh? To, shikenan mu ci gaba. To, shikenan jama'a, mu ci gaba. To wannan kenan, tuna da hakki sai ka gabatar ma ya su ma ka aje musu. Ko ba haka ba? Kuma Allah yana da hikima da ya sa su ‘'ya'yanka matsayin ‘'ya'yan mai hali. Haka ne? To don haka kada kai musu abin nan kamar da wasu su kuma sai su ce a su wallahi ba su bar ma magadansu sai sun cinye dukiyar su gaba ɗaya kafin su wuce. Me shi? Ko irin kamar yadda mutanen jahiliya suke yi. Idan mutum ya abin nan mutuwa ta zo mashi, girma ya kama, sai ta dukiyar shi gaba ɗaya da ya tara sai ce ya binne ta, da ya musu keta. Ko da baka ji daɗin su ba, wani yana yiwa Allah yana da hikima. Abin nan sai ka yi haƙuri yadda Allah ya tsara.
Ka kashe wutan to.
Eh, da Allah Eh, yadda Allah ya tsara abubuwa sai ka yi amfani sai ka basu akan wannan.
Ga su nan da gaba ka kashe.
Muna ji ko jama'a ko? Ta. To sai mu je hadisi na gaba. Mala yace qala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ta'udduna fikum ar-raqub? Qalu ar-raqub alladhi la yuladu lah. Qala la, walakin ar-raquba alladhi lam yuqaddim min waladihi shay'a. Wannan hadisi na gaba wanda hadisi ne na 154, ko shi hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya kawo cikin Albirr wasila, Imam Ahmad shi ma ya kawo shi cikin Musnad nashi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waya kuke me kuke considering, kuke ƙirga wanda yake raqub, wanda ko da yake yana ta daku, yana dakon mutuwar yaron shi. Ga al'ada ta abin nan ba ma Larabawa ba, duk wanda ya zama yaran shi ba su girma da an ɗan sun tsatsata sai su abin nan, to da wani abu ya ɗan faru sai ya zato ai duk yaron ma tafiya zai yi. Don wancan ya yi ɗan sankaro ya wuce, wannan ya kun gane shi ma wanga ga ɗan sankaro ya zo, yana ta tunanin abin, yana ta dako abin nan. Kun gane ko? Hannun shi akan ƙirji ko da yaushe yana gan yaron zai mutu, na yaran shi ba wanda ya tsaya. To su shi Laraba ke ce ma arraqub, wanda kullum yana dako bawan Allah. Annabi ce me kuke ce ma wannan? Sai suka ce a ai wanda ake ce ma arraqub shine wanda bai da ɗa, an haifa mishi zai mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ga haƙiƙanin raqub wanda ɗan shi bai mutu ba ko guda. Kun gane ko? Ehen, dan a ranar lahira wa'anda suke wa'ancan wa'anda in abin ga ƴansu ba su mutu ba suna dakon a ba su irin wannan lada, amma ba su da ita. Kun gane ko? Ehen.
To wanda sai nuna ko wannan a taƙaice falala ta wanda Allah ya jarabta da wannan jarabawa din. Qala wa qala sallallahu alaihi wasallam ma ta'uduna fikum min as-sur'a? Qalu huwa alladhi la tasru'uhu rijal. Fa qala la, walakinna sur'a alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Wannan hadisi na 150 ko shi ma Muslim ya kawo shi a cikin Albir wasila, kamar da ya kawo wancan. Kun gane ko? Ehen. Sai dai shi daga hadisin Abu Huraira yake cewa me kuke ganin shi kuma wanda aka ce as-sur'a shine bajimi jarumi wanda ba wanda yake iya rinjaye shi wajen inda ana magana ce ta kokowa, babu abin da suka ce shine wanda ba wanda yake iya kada shi. Annabi ya ce wanda aka ce ma haƙiƙa ne as-sur'a shine wanda yake iya mallakar kanshi wajen fushi. Bacin rai ne ya same shi, baƙin ciki ne ya same shi, baya zuwa ya wani misbehaving. Kun gane ko? Zai yi haƙuri da ƙaddara ta same shi. Kaga kenan ko da ƙaddara ta mutuwar yaro ko wani abu ya same shi, sai ya zama calm. Lalle abin yana da ciwo, yana da baƙin ciki, sai mutum ya yi haƙuri, ya daure, ya yi juriya, isbiru wa sabiru wa rabidu. Kun gane ko? To wannan shi ake nufi. Don haka abin da ake so a ko da yaushe ɗan adam ya kasance yana haƙuri. Kun ga duk waɗannan suna nuna muhimmancin haƙuri da irin wanda wannan ƙaddarar ta same shi ta mutuwar yaro. To sai mu je babi na gaba, wanda babi ne na 52. Mala ya ce babu husnul milka, babu husni al-milka. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا عمر بن الفضل قال حدثنا نعيم بن يزيد قال حدثنا علي بن أبي طالب صلوات الله عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ثقل قال يا علي ائتني بطبق أكتب فيه ما لا تدل أمتي، فخشيت أن يسبقني فقلت إني لأحفظ من ذراعي الصحيفة، وكان رأسه بين ذرائه وعضده، يوصي بالصلاة والزكاة وما ملكت أيمانكم، وقال كذلك حتى فادت نفسه، وأمره بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، من شهد بهما حرم على النار. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai waɗanda suka zo game da wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ajali ya zo mashi. Wannan hadisi a wannan siga bai inganta ba, amma akwai hadisai da dama waɗanda suka zo game da sigar wasiyoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da rasuwa ta zo mashi. Nan kun ga an kawo maganar Sayyidina Ali a wannan riwaya, amma ga haƙiƙani lokacin da rasuwa ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha ce take tare da shi. Kun gane ko? A take magana cewa yana akan ƙirji na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ta faɗi yadda abubuwan suka kasance. Don haka ruwayoyin ma da suka inganta na zuwan Sayyidina Ali lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajali ya zo mashi, malamai sun nuna cewa wala Allah lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta suma ne, amma ba shine last breath ɗin shi ba. Kun gane ko? To cikin waɗannan lokacin ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dai wannan ruwaya bata inganta ba, da cewa akwai wasu jumloli da suka inganta a cikinta, amma akwai ruwaya ingantatta. Me yasa Imam Bukhari yake kawo wannan? Ya kawo ingantatta a cikin littafin shi. Kun gane ko? Na Sahihul Bukhari. Wannan don ƙarin ilimi da kuma kada shi ɓoye ilimi abin da ya sani. Kun gane? Kuma wancan sharaɗi da wancan hadisan da suka inganta can ɗaya za su shiga, wannan ba za su shiga ba. To min babil amana sai ya kawo wannan. Kun gane ko jama'a ko? Ta me yake cewa wannan hadisi? A kamar da ni gaya muku cewa wannan hadisin ɗin na 156 bai inganta ba. Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi. Kun gane ko jama'a ko? Ehin. To amma dai akwai hadisan, za mu karanta ɗaya kaɗan daga cikin hadisan da suka zo ko kuma waƙa'i abubuwan da suka faru lokacin rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan yake cewa babi wanda ke magana akan kyakkyawar, kun gane ko, kyakkyawar abin nan me yake na suna almilka, mallaka.
Yadda mutum zai kyautata mallakat ya abin nan bawa in Allah ya game da khadimi, game da mai maka hidima. Kun gane ko jama'a ko? To nan bawanka ya zaka kyautata mashi, kada idan wanda yana bawanka ka ci gaba da cutatar da shi da wasu abubuwa daban. To nan yake cewa Hafs Ibn Umar ya ba mu labari, shi kuma Hafs Ibn Umar yake cewa Umar ibn al-Fadl ya ba mu labari, yake cewa a shi kuma Nu'aym ibn Yazid ya ba mu labari, Nu'aym ibn Yazid yake cewa Ali ibn Abi Talib ya ba mu labari salawatullahi alaihi. Kun gani nan ana iya ce ma sahabi salawatullahi alaihi, amma al-ma'ruf wanda aka san shi ne a ce musu radiyallahu anhu. Kaji sallallahu alaihi wasallam shine ga annabawa da manzanni. Bitali ma annabi ga istilahi na malamai, annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa da manzanni sai a ce musu alaihi wassalam. Amma babu lehi, saboda Allah ya gaya muna cikin Alqur'ani: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha inna salataka sakanun lahum. Don haka babu komi. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, a Sayyidina Ali da ya kawo nan wanda shine rawun wannan hadisi, lallai kamar da Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i suke cewa da wasu ma daga cikin malamai, ba wani sahabi da aka ruwaito falalar shi da darajar shi irin Sayyidina Ali. Kun gani, irin Sayyidina Ali ba wanda yake da kusa yake da martabobi da darajoji irin Sayyidina Ali kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kanin annabi ne, surukin annabi ne, kun gane ko? Yana cikin khulafa rashidin da 'ya'yan shi ɗin nan da sauran falaloli da dama wanda Allah ya bashi. Kun gane ko? Wannan la shakka fi. Wannan shi zai nuna maka adalci na ahli sunna. Da 'yan Shi'a suna zagin Sayyidina Abubakar da Umar, bai ahli sunna su ba za su ɓoye su kuma falalar Sayyidina Ali dan ba babu ransu da abin nan, duk ɗaya ne wajen su. Wannan shine adalci. Don wani yana yabon wani, in gane, kada shi zama dalili kai kuma ko da ba mutumin kirki ba, ko da ba mutumin kirki ba ne, ya zama dalili na kai kuma ka musguna mashi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu, balle ma huwa aqrabu littaqwa. Balle ma dama ahli sunna ba su da wani jiyewa da Sayyidina Ali, nasu ne gangariya. Sun ma cincin da Sayyidina Ali, su suka san darajar Sayyidina Aliyu da 'ya'yan shi da matan shi fiye da kowa. Wancan ƙarya ce kawai suke jama'a. Da in ba haka ba, littattafan ahli sunna ba za su cika da falalar Sayyidina Ali fiye da ta Sayyidina Abubakar ba. Lalle a falala da abin nan da annabi ya ba da, ahli sunna gaba ɗaya sun tabbatar da babu kamar Sayyidina Abubakar da cincinta ga mulki. Dan ba ko da yaushe ya zama wato in kana da wasu falala ba, shi kuma ga mulki ka kuma ka cincinta. Akwai mutumin kirki da kai da kanka baka son shi yayo gaba ko ta gehen shugabanci ko me. Je muke mitin je wajen ƙarfe 10 tun bayan abin nan Juma'a akan wani abin da ake ba mu yadda a matsayin shi ba ci zaman shi malami da mi da sauran, ba mu son ya zo gaba gaba ya abin nan. Wani abin da muka zo aka ce Dr. Bashir Ali ya zo ya tsaya ya yi abin ga kamar irin talla na wani abin. Ya zo ni ce mashi gaskiya gaban su ko ba ni gudun laifin kowa, dukka da ES ɗin wurin da dukka kowa ran shi ya ɓaci, ce wallahi sai dai kowa ran shi ya ɓaci, amma dai ni ba yadda Dr. Bashir ya yi ba. Gaban shi shi ma ni faɗa. Da mu darajar mu ta fi wannan abin da kuke son shi darajar shi wajen mu. Kun gane ko? To akwai abin da malami ko mai wata daraja ya kamata shi ko wani wanda ya kamata shi. To don haka almuhim, sai na Ali yana da daraja ƙwaran gaske. Na'am. To ya ce me yaka faɗa a cikin wannan hadisi? Yace lokacin da rashin lafiya ta yi nauyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mashi: ya kai Ali, ka zo man da Allon rubutu. Wannan allo aka ce na ƙashi. Allo in san a wancan lokaci da abubuwan rubutu suka taƙaita, ana rubutu ga abin nan, me ke suna, na dabino, ana rubutu ga ƙashi na dabba, duka dai wani available material da yake wancan, da fata ce da mi da sauransu. Wannan ƙashi na allo yanzu ana ce mashi allo. Kun gane, shine taba nan. Za ku gani shi, ina ganin gehen abin ga cinyar dabba yake. To wuri ne na ana amfani da shi na rubutu. Duk da cewa a wa'annan masu tsibbu sun mai da wannan allo na tsibbu, da shi ne kake gani masu me sunansu, mahauta, ana cire shi za su sa wuƙa su fashe shi. Eh, saboda tsafi da ake da shi. Kun gane ko? Amma da su can da rubutu ne kawai, sai material na rubutu. Ya ce zo mashi da shi in rubuta maka abin da al'umma ta ba ta ɓacewa. Ga wata ruwaya aka ce la tudillu ummati ba'adi, bayana. Sai na Ali ya ce na ji tsoron kada rayuwar shi ta yi min riga kafin in dawo ran shi ya aji, irin yadda ga yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zan iya rubuta shi da hannuna, da zira'in shi, ko nan ba sai ya je ba, kayan ya tafi abin nan bari ya rubuta shi nan kawai. Kun gane ko? Yana ɗauke da Annabi wancan lokaci. Kun gane ko? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu ci da sallah da zakka da abin da daman ku ya mallaka shine bayi. Mahallin shahid, kun ga nan milka abin da shine ya saka wannan hadisi. Kun gane ko? Ya ce to haka ya ce har rayuwar shi ta fita. Ya umarni da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya shaida da su, to rana abin nan wuta ta haramta gare shi. To kun ga ko wannan ruwaya da cewa za'ifiya ce ta Sayyidina Ali din kanshi, babu ruwaya cewa Annabi ya ce shine abin nan magajin shi bayan shi. Kun gane ko? Sannan in ma akwai wa'ancan abubuwan da sahabbai suka ambata cewa abubuwa ne na saura wanda bai yake son shi ƙara tantance musu. To amma Allah ya gaya mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Don haka dai kai kan ruwayoyi daban-daban sun zo game da wasicci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ko ɗaya daga cikin sahabbai sun tabbatar da cewa ko ɗaya daga cikin waɗannan ruwayoyi babu magana ta wai wasicci ga Sayyidina Ali. Cikin ruwayoyin da suka zo akwai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a jaishi Usama, ko da Annabi ya rasu, lalle a tabbatar da an zartar da wannan rundunar da Sayyidina Annabi ya saka Usama a matsayin shugaba a kanta. Mun gani akwai ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasicci da abubuwa uku. Mun gane ko? Ehen, wanda jaishi ɗin Usama yana ciki. Mun gani Annabi ya yi wasicci da ku riƙe littafin Allah. Annabi ya yi wasicci da cewa ku riƙe sallah da abin da daman ku ya mallaka shine na bayi, ku bi da su a hankali, ku tausasa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin nan cewa ya gargaɗi mutane da cewa akwai wasu fitintunu da za su zo bayan shi. A cikin rashin lafiyar shi duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan. Annabi ya yi wasicci da ina muku wasiya da as-sabiquna al-awwalina min al-muhajirina wa abna'ihim, waɗannan wanda suka baro gidajensu da dukiyoyinsu, ina muku wasicci ku riƙe su da kyau, mutanen kirki ne, manya ne, da su da 'ya'yansu ma. Annabi ya yi wasicci ƙarshe ƙarshen rayuwar shi cewa la tattakhizu qabri wasanan yu'badu min dunillah, kada ku mai da kabari na abin nan wani dodo, wani gumki, ana zuwa ana abin nan ana bauta mashi kuma bayan Allah. Duka waɗannan suna cikin wasicci. Ruwaya ta zo lokacin da ran Annabi ya hita, sai da ta Aisha ta ce ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Annabi ya ce ila rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Duk waɗannan ruwayoyi daban-daban mabambanta Tsakanin da'ifai da sahihai da hasan da sauransu, duka babu wannan wasu da yan shi ake karya. Don haka mun ji abubuwa saboda rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faru a lokaci bayan lokaci daban-daban. Haka a kai kan mahallin shahid dai a wannan babi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasicci da kiyaye bayi waɗanda suke ƙarƙashin mutane. Sai mu je hadisi na gaba. حدثنا محمد بن سابق قال حدثنا إسرائيل عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أجيبوا الداعية ولا تردوا الهدية ولا تضربوا المسلمين. Wannan hadisi na 157, mun gane ko? Imam Al-Albani ya inganta shi a littafin shi na Sahihul Jami'. Imam Ahmad ma ya kawo shi, aka hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi na ɗari da abin nan 157. Me yake cewa? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karɓa ma, daga shi wannan Muhammad ibn Sabiq, daga shi kuma Isra'il, daga Al'amash an Wa'il, daga Wa'il, daga Abdullah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku karɓa ma mai kira. Idan mutum ya kira ka zuwa ga walima shi, zuwa ga taron shi, ka je. Sai in wannan walima ɗin ta zama akwai abubuwa waɗanda shari'a ta hana ka ci. Na farko dai, walima ta aure, malamai sun yi, jumhur na malamai sun yi ittifaqi akan cewa wajibi ce ta aure, amma sauran walima ba wajibi ba ce, amma mustahabbi ne. Kun gane ko? To idan mutum ya kira ka zuwa ga walima ta, lallai ka yi ƙoƙari ka je, yana ɗaya daga cikin sadar da zumunci. Amma in ya zama akwai wasu abubuwa na makaruhi, haɗuwa mata da maza, akwai kiɗe-kiɗe, akwai abubuwa na haramun kai kan daban-daban, za a sha giya, za a yi miƙurin, to wannan kan baya halatta ko kusa abin nan ka je, kamar da Imamul Annawawi ya kawo cikin sharhi Muslim nashi na wannan sharuɗa na da suke hana abin ga su waƙa, su abincin ma koyewa akwai matsala a cikin shi. Kun gane ko? Duk da cewa Imamu Malik ya karhanta ba kowa shi babba mai falala kamar sarki wanda yake da daraja, ba duka wai kowace walima shi kuma da an ce wajibi ba ce za a gayyace shi shi, saboda kiyaye daraja yayi na abin nan. Yanzu an ka ce misali sarkin musulmi, kowa ya kira shi ya tashi ya tafi, ai kaga kullun cikin zuwa walima yake. Basic, yes, basic abin nan na aiki na al'umma ba za a samu ba. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, ko abubuwan da zai sa a haɗu da wasu waɗanda za a zubar da daraja. Kaga ma alƙalai cikin ethics ɗinsu ba kowane taro suke zuwa ba, suna zaɓa. Duka yana cikin abubuwa na kiyaye abin nan. To lalle Imamu Malik ya yi magana akan wannan ƙwaran gaske. Kun gane ko jama'a ko? Ko kuma irin walima da ake kiran wasu ba a kira talaka ba. Ko kuma to amma ina ne ma walima take wajibi? Shine aka ce inda aka gayyace ka specifically, wane ya gayyace ka kuma goron gayyata. Amma irin ta gaba ɗaya ce, to ba wajibi ba ne, ko da baka je ba babu laifi. Kamar yanzu a zo a yi sanarwa a masallaci, muna gayyata mutane da Allah za a yi walima gidan wani, to ko baka je ba babu laifi. Ka gane ko? Don haka Mama Ali, walima da ban je ba am ne an ka gayyace mu. Haka ne?
Amma ko irin ku.
A amma an gayyace mu individually, eh, to am ne. Don haka kaga ba mai laifi ba, kana da damar ka je, kana da damar ka abin. Amma wani ya ce malam na gayyace ka, to lalle wajibi gare ka ne ka abin nan, sai da uzuri na shari'a. Mun gane ko? In kuma kana da uzuri wanda ba wannan ba, ka bashi uzuri, ka ce to gaskiya ina da kaza da kaza, don Allah ya yi min uzuri. Mun gane ko? Wannan duk shari'a ta yadda da su. To nan dai game da walima, wala taruddul hadiya, kada ka mai da kyauta. Mutum ya baka kyauta ka maida, sai ga alƙalai nan bata halatta ba.
Kun gane ko? Bata halatta ba. Amma kyauta, duk yadda kake daraja ka kake gani, kada mutum shi abin nan, dan kamar ka zuba mishi ƙasa ne ga fuska. Tun ya baka kyauta, ba mu buƙata. Kuna ji ko? Ana son karɓar kyauta. Amma in za ta leading zuwa ga wani abu wanda za a saka abin nan, saboda shi kuma duk wanda ya miƙa hannun shi dole aka ce ya lankwashe ƙahon shi, wanda ya miƙa ƙahon shi kuma ba zai miƙa hannun shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka kyauta tana da abin, tana sanya soyayya. Tun ma ka bashi kyauta ya karɓa, to zai ji ita kyauta, zai ji farin ciki. Dan ita kyauta ba wai nuna ta kai abin gazawa mutum ba. Wannan shine bambancin kyauta da sadaka. Sadaka out of buƙata ne naka. Ita kuma kyauta za ka gani ko ɗan abin da aka baka wanda kana da billions nashi, a ɗauko a baka, ya fi a baka kuɗin shi. Ba da shi kake gani wajen sarakuna abin nan ba. Yanzu akwai masarautu da yawa, irin wannan kayan shaye-shaye irin su Coke da Fanta da mi, baka shiga da su fada kawo sarki. Amma goro ana shiga da shi fada ce gashi. Kun gane ko? To wannan kenan. Wala tudribul muslimina, kada ka bugi musulmi. Wannan shine mahallin shahid. Musulmi generally and bawa particularly, kada mutum ya zo ya kama bugun abin nan bawan shi haka kawai. Kun gane ko? Wannan kenan shine mahallin shahid na da ya kawo wannan hadisi. Sai mu je hadisi na gaba ko? حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل عن المغيرة عن أم موسى عن علي صلوات الله عليه قال كان آخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم. Yake cewa wanda wannan hadisi shi ma ingantacce ne, Imam Al-Albani ya kawo shi a cikin Sahihu Sunan Abi Dawuda. Shi Abu Dawud ya kawo shi cikin babin Al'adab, Ibn Majah ma ya kawo shi amma shi cikin Wasaya, Imam Ahmad shi ma ya kawo shi. To yake cewa dai Muhammad ibn Salam ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Muhammad ibn Fudai daga Mugira bin Shu'ba daga Ummi Musa daga Sayyidina Ali, Allah ƙara mishi yarda, yake cewa ƙarshen magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce as-salah, as-salata, ina kwadaitar da ku da sallah, as-salata, as-salata, ina kwadaitar da ku da sallah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka. Ku ji tsoron Allah game da mi? Abin da daman ku ya mallaka. Da ya kamata su kiyaye wannan kenan. To wannan kenan, kun gani muna tsayanan ku mu ci gaba. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.